Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan lokaci da muke shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba, yana da kwana 10, yau muna Talata insha Allah. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, ina yi maku fatan alhairi na musulmi na faɗin duniya. Ina gode ma Allah muna tare da musulmi na duniya duka inga yake insha Allah. ‘Yan uwa na al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija, Kaduna, waɗanda ke Kebbi, duk ina gode ma Allah muna tare da ku insha Allahu. To ‘yan uwana, dama ba wani abu bane muke son mu faɗa, dama abin da muka saba faɗa ne, insha Allahu shi dai ne za mu sake faɗa ko yanzu, wasu ta yi masu daɗi, kuma wasu ba ta yi masu daɗi, saboda haka muke kira gare su, waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri, in Allah ya raya mutum ba su da wata Hausa, saboda da to ana yana ciki aka cewa a maishe shi kada a haiha shi, amma da yake Allah shi zai halitta kowa, to shi ne muka faɗa ma ‘yan baƙin ciki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kamar an karkare ma kuli, nike nuhi irin wanga kuli wanda ake ɗata tafasa da shiya. Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya aza ma ‘yan Moriki haraji. In sha ma Allahu, lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba, abinda duka ya faɗa gaskiya ne. Bello Turji ya yi magana da ‘yan Moriki, amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an koran muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba, wanda ya faɗa ma ka kira shi, ka biɗi ni ma ‘yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya, amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan Daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abun da muka azama ‘yan Moriki naira miliyan 50 ba ku yi ƙarya ba ɗin, amma shanun ‘yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai, su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne, ba a kori huɗan ga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙaryata ba su kashe su ba? ‘Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a. Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe su. Ya halbe muna ‘yan mata guda biyu gaban huɗan nan shanun da muke ƙorafi. ‘Yan mata ne ‘yan ƙanana ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su ‘yan Moriki su adda jini, su kuke magana. Su kuma huɗayen ba a maganar su. Sai ka ce Turji ya aza masu haraji saboda sun yanke mai shanu. Sun halbi, kaftin ya halban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka haihe ni ƙasar ga, na aka haihe ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe muna ‘yan uwa don ku ji daɗi. Ku kuma mu zura maku ido. Karnan Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kacce sun je sun yi ɓanna. A faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah, kuma ba gidan wani an ka zo ba balle a ce suna fa kiwo, ga tudu aka halbe su. Ga ranar Allah, a faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka, ɗan Shinkafi kai magana da shi ya ce ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga ran nan baka sake maimaita wagga magana ba, in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk ire-iren ku na nan Yahudawa, hada wani wai wanda shi ikirari yake musulmi ne, wai kuma faɗa mana aya da ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi naka kana cewa ka ci naman doki, kana kiran ka musulmi kuma har ka hito kai ka faɗi wagga magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo, Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana, muke roƙo ne da ku. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu, Shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya, dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban 'yan banga, dan Allah dan Annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo sai ya gani ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci. Ka dibi ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa, yaushe marabin ka ji shi kenan? Shi ma yanzu ya ɗaguta, ya tabbata ya ridda kenan. To saboda haka muke gode ma Allah, Allah ka.